Inna lillahi wa inna ilaihi.
Subhanallah. Yau ma mummunan mafarkin ka sake yi?
Wallahi yau ma na sake mummunan mafarki fiye da na jiya ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me ke faruwa ne kwana biyun nan kake muna na mafarki mafarki haka? Anya Umma ba sai an tashi tsaye da addu'a ba kuwa?
Aisha.
A Malam Umar, fassara mafarki gaskiya ne. Duk wanda ya samu kanshi a cikin irin wannan halin, babu abin da ya kamata ya yi sai da ya tsananta da yin addu'a.
To malam, kamar yadda na yi maka bayanin yadda mafarkin nawa ya kasance, shin menene hasashen fassarar wannan mafarkin nawa?
Malam Umar, shi mafarki ba shi da takamaimiyar fassara. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da mu idan mun ga mai kyau a mafarki mu roki Allah ya tabbatar mana, idan mun ga mummuna mu roki Allah ya tsare mu. Har ma ya ce idan kana kwance ka ɗan juya gurin kwanciyarka ka koma daga wani gurin. Wannan shine takamaimiyar magana akan mafarki.
Gaskiya ne malam. To shikenan malam, na gode. Kawai dai yanzu abin da zan yi shine zan ƙara ƙoƙari ne kamar yadda na sa ake yi min sauka a kowane ƙarshen wata. To yanzu zan yi ƙoƙari a dawo da shi duk sati.
Gaskiya ne.
Sannan abincin sadaka da ake bayarwa duk juma'a shi kuma zan sa a dawo da shi kullum.
Gaskiya ne.
Sai kuma ɓangaren ka sai kuma a ɗan ƙara azama akan addu'o'in da ake yi min.
To wannan yayi daidai, saboda daman Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya sauka mana da littafinsa ne don ya zama waraka da rahama a wajen muminai. To saboda haka babu wani abu da mumini ya kamata ya riƙe ya zama tsami masa tsani na fita daga wata damuwa irin Alƙur'ani. Wannan saukar da kace a ci gaba da yi yayi daidai, kuma ni ma insha Allahu rabbi daga ɓangare na duk abin da ya kamata na yi na addu'a zan yi. Allah ya mana jagoranci, Allah ya biya mana buƙata.
Na gode malam.
Malam Umar, da Allah ina da wata tambaya da nake so ne maka. Da fatan ba za ka damu ba. A cikin mutane waye ya fi kusanci da kai?
Ban fahimce ka ba malam.
Tambayar ba ta da harshen damu. Ba zai yi ka ba mutane duka irin matsayi guda a gurinka ba. Dole matsayin wani ya fi na wani. Shi ne sa na ce wane ne mafi kusanci a wajenka?
To, a malam gaskiya kamar yadda dai ka sani, mafi kusanci da ni bai wuce mahaifiyata, mahaifina, matata da kuma 'ya'yana ba. Waɗannan su ne suka fi kusa da ni.
Gaskiya ne, batun 'ya'ya mu ajiye shi gefe guda. A cikin waɗannan su ukun ko akwai wanda kai wa laifi?
Kai, gaskiya malam bana tsammanin cewa akwai wanda na yi wa laifi a cikin waɗannan mutanen, ko kuma in ce babu wanda yake riƙe da ni a cikin zuciyarsa game da wani abu da na aikata masa.
Haka.
Kamar yadda ka sani, su ne komai nawa, ni ne komai nasu.
To a ofis ba, saboda waje ne na hada-hadar jama'a da yawa, ko akwai wanda kuka ɗan samu saɓani da shi?
Office. Malam, office ma ban da matsala da kowa, sai dai wanda na yi wa laifi ba tare da na san na aikata laifin ba.
Gaskiya ne. To Malam Umar, abin da na san ka da shi na kyakkyawan halaye da ɗabi'u da yadda san kana nufin mutane da dukkanin wani alkhairi da za ka iya yi musu. To don girman Allah kar ka yadda ka sauka daga kan wannan tsarin naka. In dai kana kan waɗannan kyawawan halaye da ɗabi'un da na san ka da su, Malam Umar, to insha Allahu Rabbi duk wanda ya tunkare ka da wani abu mummuna, Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai maka maganinsa. So da haka dan Allah, dan girman Allah, ina ƙara roƙonka kai ƙoƙarin riƙe waɗannan kyawawan halayen da na san ka da su. Baka da garkuwar da suka fi su.
To shikenan malam, na gode. Allah ya saka da
Amin amin. Na gode, sai mun ƙara magana insha Allah ta'ala.
To, sweetie, ni zan tafi wajen aiki.
Ban gane ba. Sai ka dawo ko sai kun dawo.
Sweetie, dan Allah dai ki daure ki kai su.
Yau dai AD so nake na tsefa kaina da safen nan na maka sabon kitso.
To in dai haka ne, in dai wannan kitson za a je a canja shi da ni ne, to na yafe, ina son shi haka, a bar min kayana.
An ƙi wayan. Sai ka kai su.
Sweetie, wallahi I'm not joking. Kin gane ina da meeting ne kuma ki duba ta wallahi har na kusan yin latti.
Mami, ki kai mu, in ya so sai Daddy ya ɗauko mu.
Je ka abinka. Allah ya tsare min kai ya baka nasara akan abin da ka je nema. Na kai su.
Amma na gano son kai, wato sai da ɗanki ya sa baki sannan za ki bar ni ko? Wato duk soyayya ma da kike min kin tattara shi yanzu kin yafa shi akan yayana. Ba komai. Thank you, commander. Ka yi min komai. Zi autar daddy. Commander, ban manta da motar ka ba tunda ka ba da hanci yanzu an bar nan tafi. To zan siyo maka motar.
Ka dai da shi. Je ka.
Yallaɓai, ai a tarihin wannan kamfanin ba a taɓa samun yaro matashi da ya zauna a wannan kujerar ta kasuwanci ba kuma yake kawo ci gaba kamar ka, ba a taɓa ba.
Kamar ta wata siga kenan?
Yanayin kasuwancin ka da mu'amalarka da mutane, idan ka taho gurin mu ka taho daga gida faran faran kake zuwa mana, mu da muke aiki a ƙarƙashin ka cikin kwanciyar hankali. Hatta kwastomomi suna gaya mana cewa daga sun ganka kawai sun gari ba.
Maharazu kenan, kana da daɗin baki.
Yallaɓai, me sirrin?
A'a, to ai ba wani sirri ba ne Maharazu. Duk wanda zai zauna a wannan kujeran ya kamata a ce ya kasance mutumin da komai nasa yana tafiya daidai tun daga gida har zuwa waje har zuwa abokai da dukkanin mutanen da yake mu'amala da su. Shikenan komai zai tafi ba tare da yana samun wasu matsaloli ba.
Yanzu baka da damuwa kenan?
Ina na ga damuwa Maharazu. Ina da mata irin wacce nake so kuma take so na. Ina da 'ya'ya guda uku, kowane nau'i, ma'ana mace da namiji, kyawawa kuma masu ƙoshin lafiya. Kuma ina da rufin asirin da na iya ɗaukan nauyin iyayena, 'ya'yana da matana. Sannan ina da rufin asirin da na iya ɗaukan ilimin matata da nawa. Kuma muna da ilimin da za mu iya sarrafa duniyar mu ta hanyar da muka ga dama. Kuma muna tafiya cikin sa'a. To kaga ina na ga damuwa.
A gaskiya ba kai ba damuwa yallaɓai. Ba kai ba damuwa.
To an rufe wannan sabgar kuma. Ka je ka yi abin da na saka ka.
To shi.
Dan Allah kuma kowa ya zai zo I'm busy.
Allah lafiya?
Bawan Allah, dan Allah ka taimaka min, ciki na ke ciwo kuma ban samu abin hawa ba. Asibiti zan je.
Zo shigo shigo.
Yalla bai, ka je ka yankan mata kati, mu za mu duba ta.
Za ka rubuta mana cikakken sunan mara lafiyar da adireshinta.
Kai, sunanta kuma? Kai, wallahi ban san sunanta ba gaskiya, dan ni ma kawai taimakonta ne na kawo ta nan.
To za ka iya buɗe katin da sunanka a matsayin na iyalinka, idan ya so ta tashi sai a rubuta sunanta.
Ok, to ba damuwa, duk ɗaya ne.
Je ki zauna. Di. Me kake a asibiti?
Ah, Aisha, me ya kawo ki asibitin nan kuma?
Zainab na kawo, mata makocinmu, ina ga juyin bakwai ne, ba kowa a gida. Na kira wayanka amma switch off.
Ok, wallahi waya ta mutu ba caji, kuma ban samu daman da na saka ta a caji ba saboda dan dai wata matsala ne kawai.
Kati? Me za ka yi da kati a asibiti?
Wallahi wata mara lafiya ne na kawo.
Sunan ka fa kake rubuta. Lafiya ko Umar?
Eh, suna.
Yalla bai, ka yanki katin?
Eh, wallahi doctor, file ɗin nake ƙoƙarin cikawa yanzu. Ya mai jikin?
Wallahi mai jiki alhamdulillah. Sai dai ina taya kamar na zaka zama baba. Matarka ciki gare ta.
Doctor!
Matarsa? Matarsa? Ciki?
Aisha, tsaya. Ki fahimce ni, tsaya in miki bayani dalla dalla yadda zaki fahimta. Saboda abin da kike sakawa ba shine abin da yake faruwa a nan gurin.
Mace ka kawo asibiti? Kai mata ciki? Har za ka yanka mata kati?
Aisha, dan Allah ki fahimce ni.
Ok, akwai matsala ne ko na iya taimakon ku?
A'a, ba damuwa ba. Aisha!
Yau me yasa Daddy bai zo ya ɗauke mu ba?
Na zo na samu makaranta an tashi ne, sai na rago musu hanya, shine sai muka to na ɗebo su.
An gode fa, Allah saka da alkhairi. Mun gode fa.
Gaskiya ban taɓa tsammanin cewa akwai lokacin da zaki nuna min rashin yadda irin wannan ba.
Kamar yadda ban taɓa tunanin akwai da zaka iya cin amana ta ba.
Haba, Aisha. Ko baki yadda da ni ba, ai ya kamata ki duba irin rantsuwar da na miki. Saboda babu yadda za a in zo ina yi miki rantsuwa akan ƙarya kawai don in burge ki. Ko da a ce cin amanan ki na yi. Iyakaci in zo in same ki in faɗa miki gaskiya, ko idan na yi ta musu ma daga baya in yadda da abin da na aikata, kuma in roƙe ki ki yafe min.
Umar, Allah ya isa ban yafe ba.
Allah ya isa.
Yunwa nake ji.
Ki faɗa wa ubanku ya baki abincin da zaki ci.
Dadi, yunwa nake.
Uwarku bata iya girki ba ne? Get out! Bar nan gurin da Allah. Ki je ki kwanta, kar ku ci abincin, ku kwana da yunwa. Aisha. Haba Aisha. Kin ga fa kina nema ki haukata na cikin gidan nan. Gashi wannan abin har ya fara affecting din yayana. Wai ke wace irin halitta ce? Ai ko mutum da kashe miki Aisha, ya kamata ki duba wannan halin da nake ciki da kuma roƙon da nake miki.
Fasiki.
Ni ne fasiki?
An gaya maka.
Aisha. Daga nan zuwa awa ɗaya, wannan yarinya za ta farka. Za mu je da ki har wurinta. Idan gaskiya ta bayyana, wallahi a lokacin zaki da na sanin da babu abin da zai hana ni in hukunta ki.
Maha'inci kawai.
Sai haƙa kuke ta yi, kun ci kun ƙara. To ni wannan uwar taku ban san wani lalaci da ya hana ta ce abinci ta baku ba. Wato so take yi ku tafi makota ku je kuna yawon bara abinci? Ko ya take so?
Ba fa su ne suka ɗauko mu daga school ba. Daddy da Mommy suna falo suna ta kuka. Mommy da Daddy fa faɗa suke, ba za mu ƙara cin abinci ba sai sun fito sun shirya.
To me ya kawo faɗa kuma da daɗin ku da momin ku? Aisha, ni tun da nake suke tare ni ban taɓa jin faɗa a tsakaninsu ba. Ko sa'in sa ban taɓa jin ranar da aka zo aka ce min wani abu ya faru tattare da su ba, balle kuma har su yi faɗa har da koke-koke. To bari zan je gida. Bari in tashi. Maza ku gama cin abincin. Yanzu irin wannan ba da a kusa ma kun muke ba, to ya kenan?
Yawa, ke nake jira. Yarinyar ta farka, ki je ki ɗauko gidanki, mu je ki ji da kunnen ki, ki ji kunya akan abin da kika faɗa.
Ko kuma ka ji kunya ba?
Waye? Na wuni Umar, a wurin lafiya.
Lafiya lau, ina gajiya.
Ina su Usman ɗin?
Au, dama ka san ba sa nan kenan.
Ai zuwa suka da kan suka ce in kai su. Shine na bawa Ira mai wanki jire min.
Eh.
Na kai su da kaina na dawo. Kuma dama ba babansu ne ya dawo da su daga makaranta ba, amma na ga daga baya shigo ransa a ɓace ya wuce.
Ransa a ɓace?
Ransa a ɓace haka wuce.
Ni na san babu lafiya, bari in shiga.
A fito lafiya Umma, a fito lafiya.
Yawwa. Ya haka na ganka da wannan uban dare, ina zaka je? Sai ka ce wani soja ka shiga wani kaki. Eh?
A'a, umma, yara ne dama suke jin yunwa, shine za mu fita mu je mu siyo musu abu.
Umar, wani yara? Yara da suke gidana? Yara suna gidana ka ce min wani yara za ku je siyo abinci? Kan ku rena min hankali mana.
Ba yara ba umma.
To.
Mu ne muke jin yunwa, shine za mu je mu siyo abu.
Umar, ku gaya min gaskiya abin da yake faruwa.
Ƙarya yake Umma. Yarinya ya ma ciki ya kai ta asibiti na kama shi.
Ciki?
Ciki.
Umar, ashe da mazinace zinace kake ban sani ba? Dan Allah dan Annabi Umar.
Ka ce min ba kai ba ne. Dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Umma, ke ma ki biyo mu asibitin mu je a bayyana komai a idan ku kuma a kunnen ku.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Yalla bai, akwai zo?
Ba ka ce ta tashi ba?
Ta tashi. Bismillah.
Wa alaikum assalam. Yalla bai, sai ka samu damar dawowa.
Wallahi kuwa. Yaya jikin naki?
Jiki alhamdulillah. Likita ya ce zaka kawo min abinci.
Malama, ba lafiyar ki muka zo tambaya ba. Wai an ciki na jiki da gaske ne?
A'a, Aisha, ba haka ake ba. Ki bari abu abu a hankali a fahimci juna da Allah.
Kai, an ƙi abu a hankali a fahimci juna. An ƙi abu a hankali a fahimci juna. Ke, ki gaya min tsakaninki da Allah, wannan cikin na jikinki waye miki shi?
Umma kenan. Kina nufin ke ma baki sani ba? Dan dangi ne fa.
A'a, kinga, me sunanki ma? Na kan baki fahimci tambayar da suke miki ba ne. Abin da suke so su tambaya a nan shine cikin da ke jikinki da likita ya ce kina da shi. Shin na wani ne ko na wani? Shine suke so su sani.
Kai, Umar, yanzu kana nufin baka sanar da su ba? Waye zai mun ciki in ba kai ba?
Aisha! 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 Doctor! Aisha!
Kai jama'a, kai jama'a. Tun da na taso, tun ina ƙarami na taso, wallahi, wallahi, ban taɓa fasikanci ba. Da a ce na fasikanci, sai ce ma ni ya biyo. To Allah ya tsare da haka. Ban san inda ka samu abu.
Abba, ban yi tsammanin idan zan rasa shaidar kowa zan rasa shaidar ka ba. Abba, ban taɓa aikata zina ba.
Ka rufe min baki. Rufe mana baki. Ai wallahi ba dan Allah ya sa ina tunawo wani abu ba. Kuma kai kaɗai ne idan ba da tsine maka zan yi ma. Tsine maka zan. Ƙarya aka yi maka? A gabana aka ce likita ta ce ya riƙe, ta ce likita ya ce za ka kai mata abinci. Ko ƙarya aka yi? Sannan kuma ta zo ta ce wannan ciki naka ne da aka tambaye ta. Shi ɗin ma duk ƙarya ne? Ta zo har da tana gaya min cewa wai wannan cikin wai ai jininmu ne, zuri'anmu ce.
Umma, wallahi yarinyar nan ƙarya take mu. Wallahi azim yarinyar nan ban taɓa ganin ta babban da yau da na haɗu da ita na taimaka mata. Na rantse da girman Allah, Umma.
Kai kai kai. Ka cire tsare tsaye. Saboda me? Ina dalili? Haba kai. Ha? Sani ke
Sannu. Hannu.
Sannu Aisha.
Umar, ka fita, ba na son ganin ka. Na ce ka fita, ba ka ba zan kashe kaina, ba na.
A to fita, fita. Fita na ce.
Na ji, zan fita, zan fita.
Fita. Fita waje. Fita. Ya haƙuri. Ya fita, kin ji? Sannu. Sannu, kin ji?
Kinga. Ina.
Ya?
Ina.
Ina za ka?
Ga na zan bi shi mana tukun. Kai je abin ai lalata a hanya. A, ka ce na zan. Umar, magana zan maka yanzu. Ka saurare ni da kyau ka ji magana zan gaya maka. Magana ne na kai da namiji ne, ni namiji ne. Ba magana ba ne da mace a ciki ko kuma yara da sauransu. Ni uba nake a wajenka, ka dubi girman Allah. Umar, yaya aka yi irin wannan abin, ya aka yi haka? To fili ka gaya ba.
Abba, wallahi Allah Abba, tafiya kawai nake yi na ga yarinyar nan ba ta da lafiya. Na ɗauko ta na kawo ta asibiti domin in taimaka mata, amma ba wani abu a tsakanina da ita. Ban san ta ba.
Amma
Sorry for the interruption, yallaɓai. Matarka ta samu lafiyar da za mu iya sallamar ta yau. Don haka sai ka zo ka biya mu, ka sa hannu mu sallame ta.
Sannan kuma za a yi mata booking saboda zuwa awon antenatal saboda lafiyar cikinta.
Kaga malam, wannan yarinya ba matata bace ba. Ka je can ku karata da ita, ni dai na kawo ta na taimaka mata, kai ta kawai ka je can ku karata da ita.
Kaga, amma dai kai ka kawo ta.
To ko ni na kawo ta fa, shikenan daga taimako? Babu yadda za a yi kana tafiya ga mutum ya shiga cikin masifa bai da lafiya ka taimaka masa sai ya zama matsala.
Ina zuwa. Mu bar wannan magana. To Allah ya tambaye ka likita.
Baba,
Zai iya ganin ta?
Eh, bismillah, za ka iya ganin ta.
Tana iya magana?
Mu je.
Ai gashi da baka kawo min ba, na Allah sun kawo min. Ah, ashe ma da baba ka zo, sannu da zuwa.
Please stop this drama. I'm serious right now. Kin fahimce ni ko? Ya kamata kafin ki yi min komai, ya kamata ki tuna cewa alkhairi ne miki. Ba sharri ba. Kawo kinan na yi domin in ceci ranki. Ke kuma na lura da cewa so kike ki kashe min aure na. Na sa ki a inuwa, bai kamata ki saka ni a rana ba. Dan girman Allah na roƙe ki. Ki bar abin da kike yi. Ki faɗa min su waye suka saka ki. Nawa suka baki ki ruguza min cikin gidana? Nawa aka baki? Ki gaya min zan baki abin da ya fi abin da aka baki.
Ni wani zuban idan kana magana wallahi bani mamaki kake, Umar. Me laifi na dan na ceto dan daga sunan mara uba da kake ƙoƙarin ka sashi?
Oh my God.
Eh,
This girl is insane. Baki da hankali.
Kai, dakata Umar. Yarinya.
Na'am.
Ni ne nake tambayan ki. Ki dubi girman Allah. Duk tambayar da nake ga mana gaskiya abin da ke faruwa.
Ina jin ka, baba.
To Allah in tambaye ki. Yaushe ne kika san Umar?
Zai kai kimanin wata 6.
Kimanin wata 6 kuma kika ce shine muke ciki?
Eh, shi ya min. Kuma ya ce kada na gaya wa kowa. Shi ya kawo nan domin a zubar da cikin. Ya bani abin sha, bayan na sha sai na faɗi na suma. Dun ba dun ma Allah ya kawo matarsa nan ba da yanzu an zubar da cikin.
Baki da imani. Wallahi baki da imani. Ke dai tsinanniya ce. Allah ya tsine miki. Kuma kafin ki kashe min aure na, na rantsi da girman Allah sai na fara kashe ki a gurin nan, sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Yalla bai. Kai kai kai.
Abba, Abba, dan girman Allah wannan yarinyar tsinanniya ce.
Haba, haba Umar.
Abba za ta sani a cikin masifa.
To ka buɗe To haɗa haɗa haɗa.
Wallahi Allah na kashe yarinyar nan.
Wai kai wani irin mutum ne kai? Na lura tun da safe kake so kai mana kisa a asibitin nan. Bara in nuna ma kai ba kowa ba ne.
Kai.
Nuna mun! Nuna mun! Ka nuna mun ni ba kowa ba ne. Ko kai ba kai
Call the police.
Yallaɓai.
Na'am.
Duk na ji bayaninka na kuma gamsu. Sai dai maganar sulhu akan sharaɗi ɗaya ne. Idan wannan yaron ya yarda cewa cikin nan nasa nashi ne, kuma ya yarda zai kula min da 'yata har ta haihu, to na yarda kuma a yi a rubuce. Amma ba dai kuma a cinye mata ciki ganin asirinsa ya tono ranka ɗaya kuma ya kama ta da duka, ba zai yiwu ba. Kai ka san haka ba a ɗauko hanyar da za a yi sulhu. Kuma su tautumin duk da ya rubuta duka ƙarya ne ranka ɗaya. To ranka ɗaya bari ka ci. Wato na ji daɗi matuƙa gaya. Kuma na yi amfani da kamfanoni daban-daban, amma ban samu masu sauƙin farashi mai kyau irin naku. Kuma ga takin naku na da inganci. Kuma babban abin da ya fi bani sha'awa shine irin aukinsa. Sai dai kuma ban san yaya yanayin biyan kuɗin yake ba.
Na farko dai muna godiya da wannan yabo da kai wa kamfaninmu. Abu na biyu kuma shine zan baka wannan takarda. Yana ɗauke da account details na wannan kamfanin. So da haka ka riga ka san farashin da muke ba da takin, tunda harka ne ta gwamnati ko ba haka ba. So za ka saka kuɗin na adadin kayan da kake so. Idan muka ga alert mu kuma sai mu baka invoice ka tafi can warehouse ɗinmu sai a baka kayanka. Ko mota 10 kake so za a ɗauka a mota a kai maka har inda kake so insha Allah.
Gaskiya na gode, na ji daɗi matuƙa gaya.
Babu damuwa.
To, bari in baka daga nan.
Insha Allah sai ka ji sako. Na gode. Yawa. To ranka ɗe, ka ji dalilin da ya sa na tura 'yata. Ta tafi ta kai mashi cek. Shi ya bani account details ɗin kamfaninsu. Na je na biya, na ce to ta je ta kai mashi cek. A nan ya ganta, ka ji inda suka kulla ƙawancen. To sai ya riƙa biyo ta yana zuwa gida, na ɗauka abun arziki ne. Shi ya sa na sa masa ido. A'a, zai zo lab lab, wata rana ta ce za ta tafi makaranta. Ya tsuguna gabana ya ce min zai kai ta, ko ba a yi haka ba. Tun da suka tafi, ashe suna can suna shuka tsiye su. Wallahi ranka da ban ƙara jin ɗuriyar yaron nan ba sai da aka kira ni a asibiti. Aka ce in zo ka ta yi mata ciki. Ka ji wai bai san ni ba. Ƙarya yake ranka daɗe.
Umar, a statement ɗinka baka rubuta cewa kana da alaƙa da mahaifin yarinyar nan ba. Amma yanzu gashi ya nuna cewa tabbas akwai alaƙa tsakaninka da shi.
Eto maganin sani zan kai daɗe na san shi, amma ban san shi ba, ban san ƴarsa ba, ban taɓa wata alaƙa da shi ba, banda ofis ɗina da ya zo muka yi tattauna akan business na taki da nake yi. Banda wannan ni ban san komai ba.
La ha'ilaha illa. Yalla bai. Ka ji sherin ɗan yau ko? Yanzu yaro da wannan shekarun na har za ka dubi ido na ka ce mai maka ƙarya?
Kai ka isan maka ƙarya? Ka isan ma ƙarya?
Ok. To, mu daman aikinmu maslaha ne, mu sulhunta al'umma. Idan kuma abubuwa sun ƙi, to da mukan tattara mutane mu kai su kotu.
Ya fi.
Amma Umar, tunda Allah ya sa kana da barista kuma da already ya riga ya cike dukkanin wasu sharuɗai na beli. Saboda haka na ga abin da ya fi sauƙi ne ku haɗu a kotu da kai da wannan bayan Allah. Zai fi sauƙi.
Ni ranka ya kai mana arziki ka dunkula mu. Ka tura mu kotu.
An gama.
Shi in yaron banza ne to zan nuna mashi ni kowaye.
Eh, kawai hakan ya fi sauƙi haɗu a kotu.
Shikenan yallaɓai. Nawa ne kuɗin belin?
A'a Umar, ai beli kyauta ne. Ai duk Najeriya gaba ɗaya duk wata police da zaka tarar a ba da beli ba a karɓa ko naira ɗaya. Duk wanda ya karɓi kuɗin mai beli to ya yi cuta ne. Eh, kyauta ne. Yawwa.
Umar, jima. Ya kamata mu ɗan yi wata magana kafin mu ƙarasa gida, saboda tana da muhimmanci. Kaga wannan hujjojin da ka bayar, wannan abun yana da sarƙaƙiya matuƙa. Saboda statement ɗin da ka bayar a cikin police station yana nuna alaƙar ka da Laila. Kamar yadda ka bayar da statement cewar kai ka ɗauke ta, ka ɗauke ta ka kai ta asibiti, ka buɗe fayil da sunanka. Ya kake tunanin za mu tunkari da wannan hujjojin da ka bayar a gaban kotu? Ni abin da nake gani shine, na sani a al'amura da yawa ba ka ɓoye min, bai kamata akan wannan ka ɓoye min ba. Ka faɗa min gaskiyar al'amarin yadda ya faru. Saboda muna da dabarunmu na lauyoyi da za mu iya amfani da su domin mu kare ka a gaban kotu. Idan baka faɗa min yanzu ba, za mu samu matsala a wannan shari'ar tamu.
To, barista, a matsayinka na lauya na wanda muka ɗauki tsawon lokaci muna tare da kai, na tabbatar da cewa ban taɓa yi maka ƙarya ba, kuma dukkanin abin da na faɗa iya gaskiya ta na faɗa. Wallahi, wallahi ba ni na mata ciki ba, kuma kamar yadda na faɗa maka ni ban san wannan yarinyar ba, ban da ranar da na ganta na taimake ta na ɗauke ta na kai ta asibiti. Wallahi ban san ta ba, ka yadda da magana ta.
To amma me yasa mahaifinta yake yin bayanai kamar ya san ka, irin yana nuna alaƙa ku kamar mai ƙarfi ce?
Kamar yadda ya ce ina zuwa gidansa, a ƙarya yake yi. Amma dai ya zo ofis ina mun zauna mun tattauna akan wani business. Kawai ina ganin magwatana ne suke so su yi amfani da shi wajen ganin sai sun durƙusar da ni.
Ba komai Haji Umar, zan tsaya tsayin daka sai na tabbatar da cewa mun samu nasara a wannan shari'ar da za mu fara. Kawai dai abin da nake so da kai ka dage da addu'a.
To, shikenan. Mu je yanzu gida sai ka sauke ni ko?
Za mu fara zuwa gida saboda ina ɗan jin yunwa, ɗan ci abinci sai ɗan yi wanka.
Da mun tsaya a yi wurin masu abinci kawai sai.
Ba to ni gwauro ne da zan tsaya cin abinci akan hanya. Je ɗan ci abinci sai ɗan canza kaya.
Yanzu ita kanta Aisha ka duba ka ga yarinya mareniyar Allah. Ba uwa ba uba.
Wallahi bari in ga miki wani. Na kasa gane sirrin da yake tattare a cikin zuciyar wannan yaron na. Ko me zai sa ya dage akan wannan magana?
To wani sirri ne? Ga sirri na? Ka ɗauki yarinya ka kai ta asibiti. Ta farka ta shaida ta ce kai kai mata cikin nan, iyayenta sun shaida, sannan ka ce to me ya saura kuma? Iyayenta sun sani. Kowa ya shaida cewa kai ne. Kuma sannan ka ce wai ba haka ba in ba taurin kai ba. Wani sirri ne da shi?
A tunaninsa kawai su je su maka abubuwan yadda za a yi duk duniya ta gama ji a je kotu. Duk labari ya ba su. Kaga ya ja mana CD ne tsiya a gari.
Ya tona mana asiri.
Oh ya, ayya. Tun da nake ban zo ko police station ba taɓa zuwa ba. Amma kin san jawo.
Ya fito da kai.
Umma, ni na fito da shi. Ni na karɓo belinsa.
Ni zan daɗi. Usman, ina jin yayi bacci ko ba mu da.
Dadi na momi yaushe za ta dawo?
Momi tana samun, tana jin sauƙi, za ta dawo insha Allah.
Duk ɓannan da suka ma a cikin ɗaki. Da ƙyale ku.
Ku tashi ku.
Mun gode ku ƙarasa wannan abincin.
Ya?
To ya zama bai zama.
Eh, ina tambaya na ce wa ya fito da kai?
Umma, ni na karɓo belinsa. Kuma ba mu da wani lokacin da za mu ɓata, gobe ya kamata mu shigar da ƙara domin za su iya shigar da ƙara.
Ka ji ko?
Don Allah ina zuwa bawan Allah, don Allah batun ƙarar ne da shauransu a bashi. A bashi. In aka kai ƙara wasu abubuwa ne daban kuma ba za ku iya ba tunda duk ba ku da wani shaida za ku yi.
Wannan ba tona asiri ba abin da za ku.